A ƙoƙarin malamai na addinin Musulunci wajen wayar da kan al'umma game da siyasa, a kullum suna ta nuna mutane a zauna lafiya, a yi zaɓe lafiya, a gama lafiya, a kiyayi tada hatsaniya, a kiyayi zub da jini. Sannan malaman addini na ƙoƙari matuƙa wajen wayar da kan al'ummar musulmai akan su yi ƙoƙari su ƙwata kansu 'yanci sakamakon baƙar wahalar da suka sha cikin shekaru 8. Ba ana yin wannan magana ba ne domin ɗaga darajar wani ɗan siyasa ko zub da mutuncin wani, a'a, domin dubban al'ummar Najeriya, ko mu ce miliyoyi, sun fi daraja a wajenmu sama da mutum ɗaya. Komai alaƙar ka da wani mutum ai bai kai alaƙar ka da iyayenka da 'yan uwanka da danginka da kanka da matanka da 'ya'yanka ba, waɗanda kuka sha wahala tare cikin shekaru 8 a cikin wannan gwamnatin. Kaga kenan ba ana yi ne don wata manufa ta son zuciya ko ƙara ƙima wani ba, a'a, ana yi ne domin al'umma ta fita daga wahala. Kuma ko da waɗanda suka saɓa mana, idan muka fahimci cewa hanyar da suke nuna mana ita ce mafita, babu abin da zai hana mu koma mu yi ta. Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna sananne ne a wajen ku, domin ba baƙo ba ne ba shi a wannan gida, kasancewar muna yawan kawo muku karatuttukansa da nasihohinsa da martaninsa, musamman ga ma'abota son zuciya waɗanda suke kaucewa manhaji na magabata na ƙwarai. An yi wata zanta da shi takaitacciya inda malam ɗin ya ainihin wayar da kan mutane game da haska musu game da wannan zaɓe, yana mai ɗauko wasu shubuhohi da ake kawowa da sunan Muslim Muslim da wasu maganganu na yaudara waɗanda 'yan siyasa suke amfani da su don su ɓatar da tunanin mutane, su mantar da mutane wahalar da suka sha, balma wahalar da suke ciki a halin yanzu a cikin wannan gwamnatin.
Wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mun ji jawaban da babban malaminmu Malam Ibrahim Aliyu Kaduna yake ta faɗakar da mutane, yana wayan musu da kai akan abin da ya shafi wannan zaɓe na shugaban ƙasa wanda za a gudanar da shi gobe in Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kai mu. An samu malamai sun rabu kashi biyu, wasu suna ta tallan Muslim Muslim, a inda kuma wasu malamai ɗin kuma suke tallata Alhaji Atiku Abubakar a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasar Najeriya. Akramakallahu, ni mai magana Hassan Yusuf Funtuwa Al-Misri. Na'am, insha Allah za mu so mu ji shi mai magana, duk da dai ma'aruf la yu'arraf, amma dai waƙa bakin mai ita tana da daɗi insha Allah.
Sunana Ibrahim Aliyu Kaduna, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tambayoyin da muke da su a cikin wannan zaure namu mai albarka shine, akramakallahu, kamar yanda an samu wasu tarafin malamai suna ta tallata addini ko kuma sun saƙala addini a cikin wannan siyasa. Tambayar da muke da ita a nan ita ce, akramakallahu, shin wannan demokaradiyya da ake alaƙanta ɗan takarar APC da matsayin musulmi, mataimakin shi musulmi, har ma suka canza ma jam'iyyar suna, wai suka maida mata Muslim Muslim ticket. To, akramakallah, wannan demokaradiyya tana da alaƙa da addinin Musulunci ta kusa ko ta nesa?
To, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. ‘Yan uwa, assalamu alaikum. Demokaradiyya, mafi yawan mutane da ke magana akan demokaradiyya, to ina musu uzuri don ba su san demokaradiyya ba, ba su san mecece ma demokaradiyya ba, don haka suke alaƙanta ta ma da Musulunci. Demokaradiyya ba ta da alaƙa da Musulunci ta nesa ko ta kusa. Malaman Musulunci sun yi rubuce-rubuce akan demokaradiyya. A taƙaice zan ba mu littafi ɗaya ko biyu alal ijaz. Daga ciki akwai littafin da aka rubuta, Democracy a Religion. Demokaradiyya addini ne mai zaman kansa, yana da tsarinsa da komi, baya da buƙatan Musulunci ya shigo ciki ya masa katsalanda. Ita demokaradiyya haka take. Sannan akwai littafin da aka rubuta, The Doubt Regarding the Ruling of Democracy in Islam. Zan buƙaci mai magana kan Muslim Muslim ya je ya karanta waɗannan. Zai taimaka masa ya daina wauta, zai taimaka masa kuma ya daina irin kalaman da yake gaya ma wasu na jingina su ma ga munafunci, ko jingina su ga fasikanci, har ma jingina su ga kafirci, ko tunanin ma kafirci ne ma ƙin yin Muslim Muslim. Idan ƙin yin Muslim Muslim kafirci ne, ai tuni aka kafirta, tunda Ribadu Muslim Muslim ya fito ya tsaya, aka ƙi zaɓar shi, aka ƙi cewa a zaɓe shi. In dai yau mu wanda muka ƙi yin Muslim Muslim na ƙaryan nan, muka ƙi yin sa, in dai mun kafirta, to ba mu muka fara kafirta ba, Waɗanda suka ƙi zaɓen Nuhu Ribadu lokacin Muslim Muslim ɗinsa a ACN, su suka fara kafirta. In ma fasikancin ne, su suka fara yi. In ma munafurcin ne, su suka fara yi. Don haka fakhtaru li anfusikum, ku zaɓa wa kanku gidan da za ku shiga ku zauna. Inda ka siffanta wani, to fa haka ka koma kai ma jiya. Allah ya gyara zukatanmu. Idan da a ce addini yana da tasiri a siyasa, yanzu ka tambaya, mulkin Buhari a ina musulunci ya amfana? Don Allah a nuna min masallacin da Buhari ya gina, a nuna min wata Islamic center da Buhari ya gina, tare da cewa da musuluncin nan aka fake. Ni ina ciki, a yau za ka samu ɗaruruwan clips dina da na matsa cewa a zaɓi Buhari musulmi. Amma Buhari ya amfana da musulunci? Bai zama shugaban ƙasa ba sai darajar musulunci. Ba mu so shi ba sai darajar musulunci, amma bai amfani musulunci ba ko nesa ko kusa, ba inda ya amfani musulunci, bal alal aksi tamaman. Lokacinsa ne, ba za mu manta ba, aka hana musallar Juma'a. Lokacinsa ne aka kuntatawa al'ummarmu, al'amura suka lalace, suka yi tsada, suka ainihin mutane suka shiga halin kakanikayi. Mu gaya wa kanmu gaskiya, mu yi wa kanmu adalci. Idan za ka yi magana siyasa, ka yi magana akan nagartaɗɗen takaranka, muna jiranka ka yi magana, mu ma mu gaya maka nagartaɗɗen takaranmu, amma kada ka jingina ga wani addini. Don in ana maganan addini, malam, ina addini ga Tinubu? Ai Tinubu ne sai yake da addini. Wannan abu ne wanda ya sani, wanda kowa ya sani. Don haka demokaradiyya, kamar da suka ce, democracy is a Greek word meaning the sovereignty of the people. In a democratic state, it makes the people the source of authority. They are the ones who make the laws and formulate the constitution. Da haka in ana maganar siyasa, ba a maganar musulunci. Musulunci daban gefe guda, wannan demokaradiyya daban. In kana maganar siyasar musulunci, malam, ka je ka karanta irin littafin a turuqul hukumiyya fi siyasati shar'iyya. Wannan ita ce siyasar mu. Ka karanta irin su a siyasatu shar'iyya fi islahin ra'i wa ra'iyya da rubuce-rubuce na Shehu Uthman ibn Fodiyo akan siyasar musulunci. Amma wannan demokaradiyya, kamar yadda ka tambaya ko tana da alaka da musulunci ta nesa ko ta kusa, babu alaka. 'Yan neman abinci ne suka fake da musulunci, kuma Allah ya sa mun gansu.
Alhamdulillah.
Eh.
To, malam ya amsa mana tambaya ta farko cewa demokaradiyya lallai ba ta da alaka da musulunci. Ana shigo da musulunci ne a cikinta saboda wata manufa ta duniya. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙo ya sanya mu gane ga baki ɗaya. Akaramakallahu, muna tambayoyi ne guda uku. Tambaya ta biyu, tunda ka amsa ta farko, shine shin me za ka ce dangane da malaman da suke ta kira akan Muslim Muslim ticket, cewa musulmin da ya zaɓi Muslim Muslim ticket ya ƙara ma addinin musulunci girma, ya ƙara ma addinin musulunci ɗaukaka, lalle jihadi, amma suna cewa jihadi ne zaɓen Muslim Muslim ticket? To yanzu idan aka samu Kirista wanda yake cewa Annabi Isa Allah ne, shi ma sai ya je ya zaɓi Muslim Muslim ticket. To yanzu zaɓar shi da Muslim Muslim ticket kenan ta la ilaha illa hantar da shi kenan, bi ma'ana kenan ya musulunta kenan, ko kuma addinin shi na Kiristanci ya ƙara matsowa kusa da addinin musulunci?
To, maganar da Muslim Muslim yaudara ce, wanda duk mai lafiyayyen hankali ya san yaudara ce. Don inda Muslim Muslim gaskiya ne, kamar yadda na faɗa, ai da tsohon zance ne, da ma Ribadu ne yanzu shugaban ƙasa inda ana Muslim Muslim. Amma da yake magana ce da ta fito ta hanyar yaudara. Idan yau Kirista ya zaɓi Muslim Muslim, ya zama musulmi? A shine tambaya ko?
Shi ne tambaya.
Bai zama musulmi ba. Kamar yadda in musulmi ya ƙi zaɓen Muslim Muslim, ba abin da ya rage addininsa. Kuma masu cewa wai idan Muslim Muslim ya faɗi musulunci ya faɗi, wallahi manyan maƙaryata ne. Wallahi ƙarya suke, ba ruwan Muslim. Kenan idan Muslim Muslim ya faɗi musulunci ya faɗi, to ai musulunci ya daɗe da faɗuwa tun da Ribadu Muslim Muslim ya faɗi. Ashe musulunci ya daɗe da faɗuwa. Wannan ƙarya ce, wannan ra'ayi ne, wannan wato ikhtilati ne da lalata ainihin da wasa da hankulan mutane. Don haka idan kamar tambayin da kake yi, idan Kirista ya zo ya dangwala wa Muslim Muslim, ni ma tambayar da zan maka, ‘ya'yan Tinubu arna, matar Tinubu arniya, shin za ta zaɓi musulunci ne ta bar kafircinta?
Muslim A'a, za ta zaɓi Tinubu a matsayin shi na mijinta, saboda ta san kuma addininta zai amfana da mulkinsa.
A'a, ai tambaya ita ce, Idan yau matar Tinubu arniya, 'ya'yan Tinubu arna, suka ce to su kuma ba za su zaɓi Muslim Muslim ba, kenan Tinubu bai da ƙuri'a a gidansa.
Eh, lalle kenan alamu ya nuna haka kenan.
To wannan kaga kawai suna kawo mutane rudani ne. Don haka tun da 'ya'yan gidansa arna suna yin sa, matarsa arniya tana yin sa, ya gwada maka siyasa ake yi. Kuma akwai arna da yawa da za su zaɓi Muslim Muslim don maslaha, kamar yadda za a samu musulmi da yawa za su zaɓi Muslim Kiristan ko Kiristan Muslim. Duka kowa yana zaɓen abin da ya ga zai masa amfani ne. Magana ake ta gina ƙasa, ba magana ake ta ba da sallar Juma'a ba, ko ba da sallar Idi, ko ba da kamsu salawat. Don haka in ana maganar musulunci, mutum ya san musulunci ake magana, hatta maganar musulunci a siyasa. Shi yasa mai littafin Mushkilatu Da'awa wa Da'iya, Problems Faced by the Da'awa and Da'iya, yake cewa in Islam the people are governed by a system which was revealed, which they cannot modify or replace, whatever the condition may be. Idan ana maganar musulunci, kasa musulunci ake magana. Idan kuma ana maganan abin da ba musulunci ba, demokaradiyya, kasan demokaradiyya ake magana. Ni babu wanda zan zaɓa, hatta shi Atiku Abubakar da nake goya masa baya, ba dan ya ban sallah bane. A'a, ni na in dai sallah za a bayar, ni zan bashi sallah.
Gaskiya ne.
Eh, in huɗu ba za a yi, ni zan masa huɗu ba. In karatu ne, ni zan koyar da shi insha Allah.
Gaskiya.
Abin da nake zaɓar shi shine ya fi ni sanin siyasa da rayuwa. Ina sa ran shi ya man aiki. Eh, abin da nake sa rai, ya man titi, ya man wurin karatun 'ya'yana, ya gyara ƙasa. Wannan shine abin da muke so. Don haka mutum ya gane bambancin wannan da wancan.
To jama'a, alhamdulillah, muna jin amsoshi suna ta fitowa daga bakin babban malami, malamin addinin musulunci, Malam Ibrahim Aliyu Kaduna. Tambayan da ya amsa shine cewa kiristan da ya zaɓi Muslim Muslim ticket, wannan zaɓen da ya bai mai da shi musulunci ba.
Bai ɗaga darajarsa.
Kuma Bai ɗaga darajarsa ba. Kuma babu wata musiba da musulmai suka fuskanta irin mutuwa Annabi mu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma rasuwan manzon Allah sallallahu ba ta ƙara musulunci komi ba sai ɗaukaka. Saboda haka a faɗuwar Muslim Muslim ticket, to insha Allah ƙara ɗaukaka ne ma musulunci zai yi insha Allah, abin da muke fata kenan. Sai tambaya ta ƙarshe, akramakallahu, dan kada mu cinye lokacin, shine a matar Tinubu wanda ya tabbatar mana cewa arniya ce, da 'ya'yansa gabaki ɗayansu arna ne. A zaɓen da za a gudanar gobe in Allah tabaraka wa ta'ala ya kai mu, muna sa ran za su zaɓi ainihin shi mai girma Alhaji Bola Tinubu. Za a zaɓe shi ne a matsayin shi na musulmi, Muslim Muslim ticket, ko a'a za su zaɓe shi ne don maslahansu da maslahan addininsu?
To alhamdulillah, kusan na ansa wannan. Ma'arakatul masalihi ne. Magana ce ta maslaha ake magana, interest ne da benefit. Magana ake ta interest da ainihin benefit. Magana cewa magana muke ta capacity. Su sun san meye maslahar su, sun san amfanin da za su samu. Don haka su ba sa kyamar shi a matsayinsa na ainihin Kirista. Kuma ka bari a yi zaɓen nan ka gani, 'yan kudanci, 'yan yankinsa, kaso 90% shi za su zaɓa. To mu me zai sa 'yan yankinmu mu ba za su zaɓi nasu ba? Mu Alhaji Atiku Abubakar shine namu, mun faɗi. Kuma shine ɗan yankinmu, shi muke ganin ya san matsalarmu. Don haka wani mutum daga wani wuri ya zo ya tsallako, ba abin da zai mana. Matar shi za ta zaɓe shi a matsayin su ji daɗin mulki. Kuma daga ƙarshe zan rufe mana da wani abu. Idan yau Tinubu ya ci zaɓe, idan Tinubu ya ci zaɓe, Ba mu fatan haka.
La qaddar Allah.
Yau in ya ci zaɓe, hatta masu tallan shi nan da wuya su samu ganin shi. Ai mun gani a mulkin Buhari. Ni nan ina ne Buhari ba mu je ba?
Gaskiya ne.
Yawo ko ina, mu ne yan gaban goshi. Yau ina wannan magana?
Yanzu wala a shekara 7 ɗin baka gan shi ba ko sau ɗaya?
Ban taɓa ganin Buhari ba a shekara 7, wanda ni ya san ni a matsayin ɗan yaƙinsa. To idan wannan ɗan uwanka ne, ina ga wani can wanda ko yaran ka beji? Ya kamata mutane su zama suna da hankali mana. Matar Tinubu a matsayinta na Kirista, wadda take da alaƙa da Kiristocin duniya, ba ma na Najeriya ba, babba malamar coci, fastuwa. Matar Tinubu malamar coci, fastuwa. Wa'innan da suke cewa ba su son Muslim Muslim, su za su more ta, za su zagayo ta ƙaramar ƙofa su shigo wajenta, su ce ke 'yarmu ce, ke tamu ce, su karɓe gwamnatin, su ƙyale waɗannan 'yan tallan Muslim Muslim a gefe guda da hamma. Don haka ita ta san hanyar da za ta amfana da addininta, ta san hanyar da addininta zai ba ta fa'ida. Don haka mu san wa za mu danƙa wa amanar ƙasanmu.
Mu san wa za mu damƙa ma amana al'ummarmu, mu san ya za mu yi wannan ƙasa ya zama riƙe take a hannunmu. Shine ɗan damanu da muke da shi kaɗai na ganin al'amuranmu ba su lalace ba. Amma duk da wannan jawabin, daga ƙarshe mu ba mu muka sani ba, Allah shine mafi sani. Allah shine mafi sani. Allah shine mafi sani. Muna roƙonsa Allah Ta'ala ya zaɓa mana mutum mafi dacewa, ya zaɓa mana mutumin da zai wa kowa adalci, ya kuma ba Najeriya zaman lafiya.
Amin. To, alhamdulillah.
To, Allah ya saka malam da alkhairi ya kuma sa al'umma su gane. Ga wata tambaya ga musamman waɗancan masu cewa Muslim Muslim, waɗanda suke cewa in ka zaɓi Atiku, suke janyo ayoyin kafirci da munafici suke ɗabbaƙa kan mutane. Za mu ƙalubalance su. Na ɗaya, a wato ko Amurka, musulman ƙasar Amurka za mu ga cewa sun zaɓi Biden a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa wanda ba musulmi ba ne, ya kayar da Trump. Banda musulmin cikin gida da na waje, ƙasashen musulmi na duniya sun goyi bayan Biden ya zama shugaban ƙasa tare da cewa ba musulmi ba ne. Sun yi wannan ne saboda suna ganin za su fi samun sassauci a matsayinsu na musulmai a cikin ƙasa idan aka ce Biden ne saboda Trump, kasancewar Trump yana da tsatsauran ra'ayin addininsa. To, idan musulman duniya sun yi wannan, me hukuncinsu? Su ma kafirta suka yi ko kuwa? Idan har sun kafirta wanda ya zaɓi Atiku a matsayinsa na musulmi kawai saboda mataimakinsa ba musulmi ba ne, to sai su koma su kafirta musulman Amurka da sauran ƙasashen wato Turawa waɗanda shugabancin ƙasar da ɗai ba musulmi ke taɓa yi ba, Kiristoci ke yi da Yahudawa, sai su koma su kafirta waɗancan. To, muna roƙon Allah Subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Ya Allah, ka sa ai wannan zaɓe lafiya a gama lafiya. Ya Allah, ka mana zaɓi na gari. Ya Allah, ka yi mana maganin fitintunu. Allah, ka sa waɗanda suka fi alkhairi zama su ne za su zama shugabanninmu. Kada ka akuwa mana waɗanda ainihin, kada ka jarabe mu da waɗanda za su zame mana matsala a rayuwarmu da addininmu. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.